Tsoron Allah. Alladhina amanu bi ayatina wa kanu muslimin. Allah ya ce waɗanda suka ba da gaskiya da ayoyinmu kuma suka zamanto masu mika wuya ga Allah subhanahu wataala. To waɗannan soyayya su dan Allah suke yi. Saboda ka yi ƙoƙari kai ma soyayya ka ta zamanto dan Allah subhanahu wataala, ba dan wani daudar duniya ba. Wani wuri Allah ta'ala ce wa man adallu mimman yaɗu min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah wa hum an du'aihim ghafilun. Allah ya ce wane ne ya fi bacewa kamar wanda yake bauta ma wani Allah subhanahu wataala, yana bauta ma, yana roƙon wani Allah wanda bai karɓa mashi har zuwa tashin alkiyama. Ka zo kana kiran gunki, ko kana kiran kabari, ko kana kiran wani abu wanda har tashin alkiyama in za ka tsaya nan ka yi ta kira, ka yi ta kira, ka yi ta kira, ba zai amsa ma ba. To gunki ya za ya amsa ma? Wa hum an du'aihim ghafilun. Allah ya ce kuma su goma kan sun rabkana daga kiran da ake musu, ba su ma san ana yi ba. Ba gunki ya san kana kira ne? Sai Allah ya ce wa idha hushira nasu kanu lahum a'da'an. Idan aka tara mutane na ranar alkiyama, su gumakan sai su zamanto makiya ga waɗanda suka zanki bauta musu. Wa kanu bi ibadatihim kafirina, kuma sai su zamanto masu kafircewa da bauta ma wannan mutanen da suka yi musu. Kamar yadda nan ma Allah ta'ala ce sun ce ma kanu iyana ya'buduna, ba mu suka zamanto suna bauta ma ba. Haka Annabi Ibrahim alayhi salam ya ce ma mutanen shi wa qala inna mattakhadhtum min dunillahi awthanan mawaddata bainakum fil hayati dunya thumma yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'd wa yal'anu ba'dukum ba'da wa ma'wakum an-nar wa ma lakum min nasirin. Annabi Ibrahim ya ce kada kun riƙe waɗansu wanda ba Allah ba, kun riƙe su gumaka ne koma bayan Allah, saboda mi ƙaunar da ke tsakaninku a cikin rayuwar duniya. Sannan ranar alkiyama sashen ku zai kafirta da sashi, sashen ku zai tsine masashi, kuma makoma ku wuta ce, kuma ba ku da waɗansu mataimaka waɗanda za su taimakon ku su tsamo ku daga wutar da za ku shiga ranar alkiyama. Kaga waɗannan duk ayoyi ne da suke nuna mamu cewa duk wani wanda ka riƙe koma bayan Allah, wanda Allah bai ce ka riƙe shi ba ka riƙe shi, to lalle sai ka yi wato uwa ka uba ka da shi ranar alkiyama. Haka Allah ta'ala ya ce idh tabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'u al'adaba wa taqatta'at bihim al'asbab. Allah ya ce ka tuna lokacin da waɗanda aka bi su za su barranta daga waɗanda suka musu biyayya, kuma za su ga azaba. Idan suka ga azaba to duk wani sababi sai ya yanke tsakaninsu. Wa qala alladhina taba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna kadhalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin alaihim wa ma hum bikharijin minan nar. Allah subhanahu wataala ya ce waɗanda suka bi din, su waɗanda suka yi biyayya din, sai su ce mi da dai a ce muna iya komawa duniya, to da mun barranta daga waɗannan waɗanda muka mu biyayya ɗin nan. Kamar yadda su ma yau ga ranar alkiyama suna cewa ba ruwansu da mu, mu ma da muna da dama da mun koma duniya mu ce kai mu ma ba ruwanmu da ku. Allah ya ce kadhalika yurihimullahu a'malahum hasaratin alaihim. Allah ya ce kamar da haka ne Allah yake nuna musu ayyukansu na damomi ne, na damomi masu yawa akan su ranar alkiyama, kuma za su ta yi wuta. Wa ma hum bi kharijina minan nar. Allah ya ce ba za su taba fita daga cikin wutar jahannama ba. To saboda haka kenan wajibi ne mutum ya bi Allah, mutum ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka bi kuma malamai biyayya irin wadda Allah ta'ala ya halatta maka. Domin ba da za ka ba Allah baka bi malamai ba, ba da za ka bi manzo Allah baka bi malamai ba. Amma biyayya ake yi irin wadda Allah subhanahu wataala ya ba da umarni da ita. Wa ulil amri minkum. Yawwa. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Yawwa. Akwai masu girma bayan Allah da annaba, akwai mutanen da Allah ya ba girma. Akwai uwaye da suna da girma kuma ana biyayya gare su, amma biyayya kada ta saba ma doka Allah. Akwai malamai, akwai bayan Allah na ƙwarai, masu mutunci, masu girma, masu daraja wurin Allah.
Amma biyayyarsu tana da iyaka. Biyayyarsu iyakantatta ce, takaitatta ce, ba wai sake take haka ba kawai. To idan kai wannan takaitacce za ta amfane ka ranar alkiyama. Don ba da za ka san Allah in ba ta hanyar su ba. Ba za ka san Allah ba ta hanyar malamai ba, ba za ka san manzo Allah ba ta hanyar malamai ba. To kaga wannan duk biyayya ce, kuma bi ne za ka masu. To amma in biyayya ta zamanto ka da su tamka alloli, kamar su ne Allah din ma, to irin wannan biyayya ita ce ranar alkiyama za ta juye ta zamanto kiyayya, ta zamanto tsinuwa. Wani na tsine ma wani. Kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha. Duk lokacin da wata al'umma ta shigo cikin jahannama ta iska yawwata, sai ta ce Allah tsine muku albarka, Allah wadaranku, ku kuka nuna mana wannan hanya, yau ga inda ƙarshen mu ya kasance, yau ga makoman mu, mun zama 'yan wuta, alhali kuna nuna mana muke kan gaskiya. To irin wannan ita ce ba a so. Amma ba haka ba, a dole ne bayan bin Allah da annaba akwai kuma biyayya ga manyan mutane waɗanda Allah ya ba girma. Allah ya sa mu dace. Sai Allah ta'ala ya ce wa qila du shuraka'akum.
وقيل ادعوا شركاءكم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم ورأوا العذاب لو أنهم كانوا يهتدون.
Allah ta'ala ya ce wa qila, sai aka ce musu, udu, ku kira, shuraka'akum, gumakan ku waɗanda kuke bauta ma ko ba bayan Allah, ku kira su muna. A kira su saboda mi? A kira su kamar yadda a duniya kuke ganin su kuke kira su amfane ku, su ba ku kuɗi, su ba ku lafiya, su ba ku matsayi, su ba ku ci gaban rayuwa. Yanzu ma ku kira su saboda mi? Saboda su kuɓutar da ku daga abin da kuke a cikin shi na tashin hankali. Kamar yadda a duniya kuke fatan su. A duniya kun saki Allah, ba ku roƙon Allah, ba ku kiran Allah ya biya muku bukatu, sai wani Allah kuke kira. To kuma kuna ganin da roƙon wani Allah ne kuka yi ta rayuwa, bukatun ku na biya. To yau ga fili ga mai doki, a gwada a gani, a kira su a ga in za su amsa. Shikenan. Saboda ka ko an kira ba wanda za a yi amsawa. Fa da Allah ta'ala.